Bandakin ku kun sani soyayya ka take harbin Allah, inda rai da rabo ni Faruku Fatima ke zan ɗauka. Bandakin ku, bandakin ku, bandaki, bani da haƙƙi, bani da haƙƙin ku. Asali na ni mai gadi ne, burina na kare mutunci na. ‘Ya'yan gidan ba su da alƙibla, ga su ba sa yin abu dan Allah. Bandakin ku kun sani, ku kun sani, soyayya ka take har gun Allah. Inda rai da rabo, ni Faruku Fatima ke zan ɗauka.
Malam mai gadi, dama aikenka nake so in yi.
To Allah ya taimake ki, ina za ki aike ni?
Amma mai gadi, anya kuwa kana wanka?
Ina wanka mana, Allah ya taimake ki. Yanzun nan ma na fito daga banɗaki.
Gashi ka shigo sai tsami kake yi, falon nan duk ya cika da warin rana.
To Allah ya taimake.
Kaga malam, kawai ka je, ni na fasa aikenka, gwara in je da kaina, duk ka sa zuciyata ta tashi.
Asali na ni mai gadi ne, burina na
Ni ji shiru za ta ki ƙarfin baki. Soko. Kai wai wai kai wani irin wahalalle ne kai? Kai wani irin ɗan tafiyar kafa ne? Kai bokon dare kai ne? Dan me yasa zaka shiga har cikin falon maman ka je ka ɗauka mata sarka? Daman tsohon barawo ne kai, ba mu sani ba. Tsafin rashin kunya, yanzu kai duk yadda da muka yi da kai a cikin gidan nan a amince maka, amma ka rasa me zaka yi sai sata? Ka rasa me zaka yi sai sata? Tsabaratan kai ba gidaje ne, ka ɗauki kafa ka wuce falo ka shiga har cikin ɗakin mamanmu ka ɗauka mata sarka. Wallahi ka ji kunya, ka bani mamaki wallahi. Ban taɓa tunanin kana da son zuciya irin haka ba sai yanzu wallahi. To wallahi bara ka ji, daga yau sai yau kan na ƙara ganin kafarka a cikin ɗakin mu, kan na ƙara ganin kai gangancin taka falon su mama, bare ka je ɗakin mu kai sata. Ka ji ko baka ji ba?
Bandakin ku kun sani soyayya ka take harbin Allah, inda rai da rabo ni Faruku Fatima ke zan ɗauka. Bandakin ku, bandakin ku, bandaki, bani da haƙƙi, bani da haƙƙin ku.
Bawan Allah, barka dai. Na ce baka ji ba dan Allah. Ba da mu gaisa. Bawan Allah, tunda nake zuwa gidan nan ba mu taɓa gaisa ba, ya sunan malamin?
Allah, suna na Faruk.
Masha Allah, ka kana suna mai daraja. Domin ni kaina sunan mahaifina kenan.
To masha Allah.
A na ce Malam Faruk, wannan aikin da kake kai ba kai karatu ba ne?
Allah ya taimake ka, na yi karatu, amma sakamakon iyayena ba su da ƙarfi, iya sakandare na tsaya, ban ci gaba da karatu.
To amma yanzu kamar in na ce zan ɗauki nauyinka ka ci gaba da karatu, hakan ba zai zame maka matsala ba, za ka iya kuma ba tare da ka bar wannan aikin da kake yi ba?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Munir wanda kuka fi sani da Solari. Jarumin cikin fim ɗin nan mai suna Bani da Haƙƙi. Muna tallata masoya masu ba da tallika hajar mu Sanin cewar duk wanda yake buƙatar a sa mata talla, to zai ɗauki lambar wayan nan da muka sa a jikin fim ɗin ka kira mu, insha Allahu za ka same mu. Ko tallan kayan da kake yin business, ko kuma kana tallan wata haja ce da ake so a sani, idan ka ɗauki wannan lambar ta jikin fim ɗin nan ka kira mu, za ka same mu. Sannan muna ba wa masoyanmu haƙuri, wannan satin insha Allahu ranar Laraba ƙarfe 9 na dare za mu kawo muku ci gaban fim ɗin Bani da Haƙƙi episode 6 a wannan tashar tamu mai albarka mai suna Kano Top TV, ranar Laraba ƙarfe 9 na dare. Na gode. Ta haka ne da zarar mun samu, ta haka ne da zarar mun ɗora za ku samu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bandakin ku kun sani soyayya ka take har gun Allah.